إذا كنت في نعمة فارعها فإن الذنوب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد. Ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 29 ga watan Muharram, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 16 ga wata na 8, shekara ta 2023. Domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Matnur Rahbiyya. A daidai wannan rana muna darasinmu na 13 a ƙarƙashin babi na man yarithin nisf, magadan nisfi. A jiya mun yi bayanin magadan nisfi kamar haka, muka ce ga sunan mijin aure da ‘ya da ‘yar ɗa, ‘yar uwa shaƙiƙiya, ‘yar uwa li abbi. Kai tsaye muka sake dawowa muka yi bayanin cewa kowane ɗaya daga cikinsu na da rabon nisifi da sharaɗi. Miji shine lamba na farko, yana da sharaɗi ɗaya. Sai mai bi masa lamba ta biyu yana da sharaɗi biyu. Sai mai bi masa lamba ta uku na da sharaɗi uku. Sai mai bi masa lamba ta huɗu na da sharaɗi huɗu. Sai mai bi masa lamba ta biyar na da sharuɗa guda biyar. Baya ga haka sai muka sake dawowa ga lamba ta farko, wanda wato shine mijin aure. Muka ce sharaɗinsa ƙwaya ɗaya shine adamul far, rashin wato far'i, da wannan yake gadar nisifi. Ina fata an gane. Far'i zakar ko far'i unsa, ɗa namiji ko ‘ya mace, ko ɗan ɗa ko ‘yar ɗa da abin da suka yi ƙasa. Su waɗannan su ake ce ma far'i. Daga lokacin da aka yi rashin su, shi mijin aure yana da nisifi na abin da matarsa ta mutu ta bari. Muka ƙara da cewa wannan nisifi da zai samu, babu mai hana shi wannan nisifi, la mahaifin ita matar, matarsa da ta rasu, la mahaifiyanta. Ina fata an gane. Shi mijin aure, wato, akan ba shi nisifi ko da yana tare da ubar ita mata mai rasuwa. Akan ba shi nisifi ko da yana tare da matar, wato uwar matar da ta rasu. Kuma nan a take abin da za mu yi ƙari a yau shine, wato a matsayinki na ‘ya mace, ki san darajan mijin aure. A matsayinki na ‘ya mace, ki san darajar mijin aure. Jiya wannan misali ban zo da shi ba, yanzu zan ribaci wannan lokaci in zo da wannan misali saboda in jawo hankalinmu, saboda gane daraja da ƙima da Allah ya baiwa mijin aure. Yanzu misali da mace za ta rasu sai ta bar mijin aurenta. A ce misali ta rasu ta bar mijinta, ta rasu ta bar ubanta. Mu ƙara da cewa ta rasu ta bar uwarta. Ai to kin ga uba Kin ko san darajar uba, uwa kin ko san darajar uwa. Kai nawa kenan gabanki? Muƙaddara kai biyu, amma in aka zo wurin tsarin rabon gado sai mu ce kai uku kenan. Uba sai mu ce da shi ɗaya, biyu, uwa sai mu ce da ita ɗaya. Ina fata an gane. Yanzu mu dai ɗauka kai biyu kenan, ga uba ga uwa, shi wato mijin aure shi ma kai ɗaya. Ko shakka babu kai biyu sun ɗara kai ɗaya. Amma duk da haka idan aka samu irin wannan, wato Ubangiji ya ba mijin aure nisifi. Sauran dukiyar sai a baiwa uba da uwa su kasa shi kashi uku, uba ya ɗauki kashi biyu, uwa ta ɗauki kashi ɗaya. Mace ta auri mijin aure, ba ta riga ta samu haifuwa ba, la tare da shi ba ta da haifuwa, la tare da wani ɗa namijin daban, ma'ana ba ta taɓa yin aure ba. Shi ne farkon mijinta, kuma kamin Allah ya mata baiwa na samun haifuwa sai Allah ya ɗauke ta. Ma'ana ta rasu, ta bar mijin aurenta, ga ubanta, ga uwarta. Kin ko san iya wahala da uwa ta yi da ɗa. Kin san iya wahalar da uwa ta yi da ‘yarta. Kin san iya wahalar da uba ya yi da wato abin nan yariyarsa. Tun tana cikin cikin uwa, shi ke ɗauke da wato wahala na kayan magani, shi ke ɗauke da wahala na dubar uwar da abin da ke cikinta, har ta zo ga haifuwa, ga suna, ga wato abin nan kashe kuɗin likitanci na wato haifuwa. Bayan haka ga suna da za a yi mata. Bayan haka ga reno tun tana cikin shimfiɗar goyo har ta girma, ta fara zuwa sukuru, kuɗin sukurunta, waye da waye, har ta girma ta kai munzilin aure, ta yi aure, ta wato abin nan tana gidan aure, uban na raye, uwar na raye. Ga kuma wahalar uwa tun daga farkon ɗaukan ciki, wahala har ta yi wata 9, ta zo haifuwa ko a rayu ko a mutu. Ta haifu tana raye, yariyan ta tasa, ga shayarwa, ga waye da waye, har yariyan ta girma, ita ma tana raye. Yariyan muƙaddara tana da miliyan 10. Tana da miliyan 10 cash a hannunta, sai Allah ya mata rasuwa. Yanzu da za a bar min lissafi, ko ko da za a bar min rabon gado, sai in zauna in ce, "A, uban nan fa ya yi wahala. Uban nan fa ga kaza da kaza da kaza, uwar nan fa ga kaza da kaza da kaza, ta wahala da yarinyar nan." Sai in ce, "To yanzu abin da za a yi, mijin aure yaushe aka yi aure? Yau da auren ko auren zuwa yau wata 2 kenan ko zuwa wata 3. A bashi mata kuma a bashi kuɗi?" Sai in ce, "A'a." Da za a bar min rabo ko, sai in ce, uba a cikin miliyan 10 zan ba uba watakila abin nan, miliyan 5. In ya so in ɗauko miliyan 4 in ba uwa. In ya so in ɗauko miliyan 1 in ba wannan, ko in kore shi ma in ki ba shi ko sisi. Don ba zan ce in baka mata kuma cikin kuɗin da ta bari in ɗauki in baka, ba zan yarda da wannan ba. Kan ɗauki miliyan 5, miliyan 7 in ba uba, in ɗauko miliyan 3 in ba uwa. In ya so mijin auren a sallame shi da godiya. Ina fata an gane. To amma a wurin Ubangiji ba wannan ba ne. Saboda darajar da aka baiwa mijin aure da ƙimansa da falalansa, sai Allah ya ce tun da ba ta da ita wato abin nan mai rasuwa ba ta da haifuwa, rabin abin da ta bari a tattara a bashi. Yanzu ta bar miliyan 10, sai a ɗauko miliyan 5 a bashi. Sauran miliyan 5 sai a kasa shi gida uku, a ɗauki kashi biyu a ba uba, kashi ɗaya a ba uwa. Wannan kashi ɗaya da aka ba uwa shine abin da na yi muku bayani a baya cewa shine sulusin ragowar dukiya. Na ce muku alfurudul muqaddara guda shida ne, ga sunan su suka zo a littafin Allah. To akwai wanda wato farali da aka samo ta hanyar ijtihadi shine sulusul baqi. Ina fata an gane.
Sulus, ga sulus a nan ai. To amma shi ya ake zana shi? Akan zana shi haka, wato abin nan sulusul baqi haka ake zana shi. Shi a zana ba'un ƙarami nan, sulusul baqi kenan. Ma'ana kin ga an ɗauki, an raba dukiyar da farko kashi biyu, sai aka ba miji. Sauran wanda ya saura sai aka kasa shi kashi uku. Cikin kashi uku aka ɗauki ɗaya, shine sulusul baqi. Ina fata an fahimci. An fahimci? To madalla. To wannan shine abin da uwa za ta samu, uba kuma shi ya samu wato abin nan sulusani na dukiyar da suka saura. Ina fata an gane. To wannan sura na nuna mana iya darajar mijin aure a matsayin ki na ƴa mace. Wato a farkon tafiya shari'ar musulunci ta baki daman zaɓar mijin da kike so. Shi yasa shari'a ta hana a tilasta wato yarinya a bata mijin da bata so. Shari'a ta soke wannan. Saboda me? Daga lokacin da kika ce gashi aka ɗaura aure, to shi kenan, kaman wato abin nan, an mallaka mishi ke, an ɗauke ki an sa a hannun shi. Ba wai don ki zamo baiwa ba, a'a. A'a, ba don ki zamo baiwa ba. Saboda ki yi rayuwa da masoyinki wato gwargwadon iko. Ina fata an gane. To saboda haka wato abin nan, za ki mai biyayya sau da ƙafa. Saboda me? Kuma abin nan, saboda mutum ne mai daraja. Kuma za ki kimanta shi saboda mutum ne mai kima. Za ki daraja shi saboda mutum ne mai daraja. Amma yau me ke faruwa? Abin da ke faruwa a rayuwar mu ta yau da kullum, miji wato daga lokacin da aka ɗauki yarinya aka bashi, daga lokacin da aka ɗauki yarinya aka bashi, wato ana kimanta shi ne gwargwadon halinsa. Idan mutum ne mai arziki, zai iya zuwa da jirgin sama ƙofar gidanku ya tsaya. To kamin ma ya sauko, ana nan ana jiran shi, ana taɓi. Jirgin na sauka ana masa taɓi ƙofar garkan gida. In mai yiwuwa ne ya sauko da jirgin sama garkan gidanku, to ana nan ana zaman jiran shi, za a yi mai taɓi ya sauko. Kuma kamin ma ya sauko, yana sama yana shawagi, duk mutanen anguwa za a gaya musu, ai abin nan, wannan jirgi mijin wane ne zai sauko gidansu ya kawo musu ziyara. Daga lokacin kuma da zai zo da mota, yana zuwa da mota, kamin ya zo an samu labari, an gyara tarbansa, ruwan da za a tarbe shi da shi, kujeran da zai zauna, wato firan da za a yi da shi, don an shirya, an yi wanka, an sake kaya, an yi komai saboda me? Yana da ɗan hali zai zo da mota. Wala Allah in ya zo zai fita, ya kawo ɗan jaka-jaka ya raba wa mutanen gida, yaran gida, mahaifi kuma a ce ga nashi, mahaifiya kuma a ce ga nata. Amma daga lokacin da zai zo da moto ne, a cikin anguwan, kai gidan ma ba kowa zai san yana zuwa ba, balle a yi zancen cikin anguwa. Ya zo har ya gama fitan shi, ba wanda ya san ya zo, ba wanda ya san ya zo. To wannan kuma da ɗan daraja in ya zo, tun da an yi fakin moto, an san dai mutum na gidan. To amma daga lokacin da zai zo da keke tuƙa-tuƙa ko ya zo da ƙafa, yana shigowa gidan, kai, yana shigowa ma ana fita. Yana shigowa ana fita don ba za a kimanta shi ba. To amma a wurin Ubangiji ba wannan ne wato mizanin wato mijin aure ba. Zai iya zuwa ya zo da ƙafa, ya zo watakila yayanki ko ƙanwanki abin da za ta fita, abin da yana "Salamu alaikum", tana "Wa alaikum salam", tana tafiya, ba ta san ma wa ke sallaman ba, ba ta ma gan wa ke sallaman ba, ma'ana ba ta san Allah ya ruwan mai sallaman ba. Ya zo, "Baba na nan?" Shi kuma yana ɗaki ce, "Don Allah ku ce mai na yi kwana. Ku ce mai na yi kwana," saboda da keke ya zo tuƙa-tuƙa, kuma ko kuwa ya zo ne da ƙafa, ana ga zai zo ma kawai ya rage mana ruwan gida ne. Fiya wata abin nan, sashe ɗaya aka sai, guda nawa ke ciki? Sashe guda nawa ke cikin sashe? Yana kai 20 ko 30 ai. To in ya zo wataƙila an sa mai guda biyu, to ga wahalan tafiyan da ya yi, biyun nan ya shanye su duka kamin ya fita. To ana ga in ya zo za a tarbe shi da fiya wata, ya sha biyu ko uku, Ya rage fiya watan da ke gida. Saboda haka a ce mai kawai baba ya kwana. To shi kuma in ya shigo dama ya san abin nan wato darajar nashi kalilan ne. Kawai da ya zo a iya ce to in baba ya tashi da Allah ce dama na zo ga lafiyan shi, na zo gaida shi. Yana ɗaki shi da kanshi yana jin abin da mijin ƴar shi ke faɗa. Ya juya da kafan shi ya tafi. To amma wallahi a wurin Ubangiji wato wannan miji yana da jirgi ne, mota gare shi, moto gare shi, keke gare shi, tafiyar ƙafa yake yi, mutum ne mai daraja mai kima. Mutum ne mai daraja mai kima. Bal kin san dalilin da yasa Allah ya bashi wannan kima? Saboda ya ɗauke wa uba da uwa da ‘yan uwa maza da mata wato kunya na rayuwa. Bugu da ƙari ya ɗauke wa dangin gaba ɗaya kunya ta rayuwa. Menene kunyar rayuwa da ya ɗauke? Kasancewansa ya aure ta domin wato abin nan ya lulluɓe ta da lullubi na wato aure. Ya yi mata lullubi na wato abin nan aure. Saboda haka wato abin nan tana tare da shi a ko'ina zai iya buga ƙirji ya shiga yana riƙe da hannunta. Saboda me? Sunan shi mijin aure, sunanta matarsa. A ko'ina zai shigo, Allah ya sa an samu mutane 1000 na zaune, zai shigo a cikinsu, zai shigo wato hannunsa na riƙe da ita, ya zo ya samu wurin zama ya zauna. An samu rufe asiri ko ba samu rufe asiri ba? Da a yi irin wannan, da a ce ga ta nan zaune a gida babu mijin aure, babu mijin aure, abin nan ta sa hijabi ta fita ta tuɓe ta zubar, tana tare da wani shashasha suna shashanci. In aka shigo ba ma cikin jama'a 1000 ba, in aka shigo cikin anguwan sai ce to ci gaba, za mu haɗu a wuri kaza, ko shi ya ci gaba. In yana goye da ita kan moto ne kuma sai ya dunga gudun hauka, zai zo ne kawai abin nan da gudu nan da nan, wato kamin a tada kai ya riga ya wuce. Saboda me? Yana ɗauke da ‘yar wasu, baya son a gan shi. A ji wannan gefe da za a ce ga uba nan zaune a gindin masallaci yana shan iska, ko garkan gida yana shan iska, sai wato wanda ba mijin aure ba, wanda ‘ya mace ke takamar cewa masoyinta ne kuma shi bai son auren, amma suna tare, sun zo wucewa, za su yi wucewa garkan gidan baban na zaune, ba za su iya ba. Amma daga lokacin da zai zama mijin aure, baban da ya gansu zuwa ma daga nesa shi dunga gaya wa wato abin nan abokansa da ke zaune ce, a ai ga ayata da mijinta zuwa. Yana alfahari da ganinki da wannan ɗa namiji. Amma daga lokacin da zai ganki da wani ɗan rastaman kun zo wucewa, gashi nan wato abin da ya yi rasta ya zuba ko ya yi kiso ya zuba kansa, kun zo wucewa, in tension ma na tare da shi to tension zai tashi nan a take. Saboda me? Ya ga abun kunya zuwa. La'alla ko kuna zuwan ba ku san cewa yana zaune nan wurin ba. Shi ya hango ku tun daga nisa, shi ki ga wato abin nan tension shi ya tashi. An ɓata mai rai iya ƙarshe. Ina fata an gane. Amma daga lokacin da aka ce wane ne sunan shi mijin aure, mai hali ne ko mara hali ne, ya rufa wannan yarinya asiri, ya rufa wa ubanta asiri, yana raye ko bayan mutuwansa, ya rufa ma uwa asiri, tana raye ko bayan mutuwanta, ya rufa ma 'yan uwan gaba ɗaya da dangin gaba ɗaya asiri. To mafarin da yasa Allah ya ce a bashi nisifi kenan, wallahu ta'ala a'lam. Ina fata an gane. To saboda haka wato abin nan wannan shine ɗan takaitaccen bayani da na so na yi dangane da abin da ya shafi mijin aure. To ala kulli hal mun ƙare da shi mijin aure. A wannan misali mun bashi wato dukiya, rabin dukiya, nisifi, saboda me? Saboda ya cika sharati. Menene sharatin? Adam alfar, adam wujud far warith. Ina fata an gane, babu far'i magadi, babu ɗa, babu ‘ya da abin da ya ƙasa. Ina fata an gane, saboda haka muka bashi nisifi saboda ya cika sharati. To yanzu za mu zo akan Magadi na biyu daga cikin magadan nisifi shine wato ‘ya. Ita ‘ya ga ta a nan, albint, wa tarisu nisf bi shartaini huma, tana gadan nisifi ne da sharuɗa guda biyu, ga su kamar haka. Tana gadar nisifi da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko ya ce adamul mu'assib. Sharaɗi na biyu adamul musharik. Mu karanta: adamul mu'assib.
عدم المعصب.
Adamul mu'assib.
عدم المعصب.
Adamul mu'assib.
عدم المعصب.
Sharaɗi na biyu adamul musharik.
عدم المشارك.
Adamul musharik.
عدم المشارك.
Adamul musharik.
عدم المشارك.
To madalla. Wa ake nufi da mu'assibi? Wa ake nufi da mushariki? Za mu yi wannan bayani kamin mu kawo misalai da akwai ko da aka yi rashin mu'assibi, kamin mu kawo misalai da aka yi rashin mushariki, sa'an nan mu kawo kuma wasu misalai da ke ɗauke da mu'assibi, mu ga me ke faruwa a cikin mas'ala da ke gabanmu. Misali kuma da zai biyo baya tare da mushariki, mu ga me ke cikin mas'alan ko ya mas'alan ke kasancewa. Abin da ake nufi da mu'assib shine zakarun mithluha, ɗa namiji irinta. Zan sake maimaitawa. Al-mu'assibu man huwa? Sai ki ce huwa zakarun, muna magana ne akan wa? Akan ya mace. Sai ki ce huwa zakarun misluha, ɗa namiji da yake daidai da ita. Yanzu sai mu ce in kin so ki ƙara bayani, saboda a wurin ta'arifi na fi son kawo miki ta'arifi ɗan takaitacce wanda wato za ki riƙe ba za ki manta ba. Amma in na so in ƙara miki wato haske akan wannan ta'arifi, shi ce zakarun mithluha jihatan wa darajatan wa quwwa. Ina fata an gane. Zakar mithluha jihatan wa darajatan wa quwwa. Yanzu misali idan na ce zakarun mithluha, yanzu misali ga abin nan, in ce da ke, da na tashi kawo wato alfar, sai na ce da ke alfar gashi kamar haka, sai na yi haka, na ce far'un zakar, na ce far'un untha. A nan sai na ce ibn, me zan kawo a nan? Bint. Ko ba haka ba ne? Me yasa na kawo binta a nan? Saboda shi ɗin nan zakarun misluha, daidai da ita yake. Darajar wato jihansu ɗaya, darajarsu ɗaya, ƙarfinsu ɗaya. Ina fata an gane. Saboda ɗa namiji ne daidai da ita a cikin wato abin nan, bayanin abin nan darajarsu. Yanzu misali idan na ce ibn ibn, ba zan ce bint kawai sai in shiru ba. Idan na ce bint na yi shiru, da ita da wannan darajarsu ɗaya? A'a fa, wallahi ba darajarsu ɗaya ba. Wa ya fi kusa da mamaci? Ibn ibn da bint, wa ya fi kusa da mamaci? Bint ta fi kusa da mamaci. Shi wannan yana ƙasa da ita, ita ce daraja ta farko, yana binta. Ina fata an gane. Yanzu ya zan yi su yi daidai? Sai in ce bint ibn. Yanzu jihansu ɗaya, darajansu ɗaya, ƙarfinsu ɗaya. Kin gane? Wato ibn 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 binti ibn. Yanzu shine mu muna batun wato abin da mace ce, muna neman ɗa namiji da yake daidai da ita, sai na ce bint. Wane ne abin da daidai da ita? Shi ki ce ibn. Ba za ki zo ki ce mini ibn ibn ba, a'a. Ina fata an gane.
Wa ke daidai da ita? Shine ibn, to shine mu'assibinta. Ina fatan gane. Bint, ya mace, wane ne mu'assibinta? Ibn, ɗa shine mu'assibinta. Binti ibn, wane ne mu'assibinta? Ibn ibn shine mu'assibinta. Ina fatan gane. Kun fahimci wannan? In na ce wato ibn ibn ibn, sai in ce bint ibn ibn. Wane ne mu'assibinta? Shine wannan ibn ibn ibn. Ina fata an gane. Wato idan kika samu sunan ya mace, shi ki nemi daidai da ita daga cikin maza wanda zai zamo mu'assibinta, wato wanda zai asabata. Me ake nufi da wato abin da mu'assibinta? Shine wanda zai hana ta rabo na farali domin ta kasance tare da shi su raba dukiya kashi uku, lizzakari misal hazzul unthayayn, su raba dukiya kashi uku, ya ɗauki biyu, ta ɗauki ɗaya. Inda fatan gani. Wato ɗa namiji da yake daidai da ita, wanda Allah ya raba musu dukiya, ya ce shi ya ɗauki kaso biyu, ta ɗauki ɗaya. Amma da shi rabu da ita, ta ɗauki nisifi, ta zalunce shi. Domin in ta ɗauki nisifi, ta kwashi nisifi, abin da ya saura nisifi ne. Kenan ta yi raba daidai tsakaninta da wato abin nan wanda Allah ya ce ya ɗauki kashi biyu. To saboda haka shi zai asaba ta, zai hana ta cin farali domin ta kasance tare da shi su raba dukiya gida uku, ya ɗauki biyu, ta ɗauki ɗaya. Mun fahimci wannan? Zan sake maimaitawa. Wa ake nufi da mu'assibi? Mu'assibi shine ɗa namiji da yake daidai da ita, wanda bai yi ƙasa da ita ba, wanda bai yi sama da ita ba. Ina fata an gane. Me ake nufi da ya asaba ta? Ma'ana ya hana ta cin nisifi saboda ta kasance tare da shi su kasa dukiyar kashi uku, ya ɗauki kashi biyu, ta ɗauki kashi ɗaya. Saboda wato abin da Allah ya ce lizzakari mithl hazzil unthayayn, yana da rabon mata biyu, ita za ta ɗauki ɗaya, ya ɗauki guda biyu. Ina fata an gane. Wannan shine al-mu'assib. Wato a wannan tsari za mu zo kuma a ƙasa, ba za mu zo sauri mu yi wannan bayani. Idan kuka riƙe wannan, za mu zo ƙasa kuma a wurin wato abin nan ‘yar uwa shaƙiƙiya da ‘yar uwa li abbi. Ita ma tana da mu'assibi. Shaƙiƙiya, wane ne mu'assibinta? Sai mu ce ukhtun shaqiqa, wa yake daidai da ita? Akhun shaqiq, ɗan uwa shaƙiƙi, ‘yar uwa shaƙiƙiya, ɗan uwa shaƙiƙi. Ina fata an gane, saboda haka shine mu'assibinta. ‘Yar uwa li abbi, wane ne mu'assibinta? Ɗan uwa li abbi. Ina fata an gane, haka abin ke tafiya. Amma yanzu ba za ki zo ki ce wato abin nan ita albint ya mu'assibinta shine ɗan uwa shaƙiƙi. A'a, kin sake hanya. Ba za ki zo ki ce mana wato ya mu'assibinta shine ɗan uwa li abbi. A'a, kin sake hanya. Ba za ki zo kuma a ce da ke ukhtun shaqiqa ki ce mu'assibinta shine wato abin nan ibn. A'a, ba sa ma jituwa, ba sa ma haɗuwa cikin gado. Daga lokacin da za a samu ɗa ya kore ‘yan uwa gaba ɗayansu tun daga samansu har ƙasansu, ya kore ɗan uwa shaƙiƙi, ya kore ɗan uwa li abbi, ya kore ‘ya'yansu gaba ɗaya, balma ya kore ɗan uwa li ummi. Ina fata an gane, shi ne ɗa. To saboda haka ba zai yiwu abadan a ce wato abin nan ɗa shi ne mu'assibin ‘yar uwa ba sam. Wa innama wato abin nan ‘ya mu'assibinta shi ne ɗa, ‘yar ɗa mu'assibinta shi ne ɗan ɗa, ‘yar ɗan ɗa, wato ɗan ɗan ɗa mu'assibinta shi ne ɗan ɗan ɗa. Mun fahimci wannan, wannan shi ne tsari. To da haka abin nan muka yi bayanin wato waye mu'assibi. Abu na biyu shine mushariki. Mushariki cikin sauƙi istilahan ne ko kuwa yanayin amfani da kalmar ne zai ɗan iya ruɗar da ke ki fahimci wani abu daban. Amma idan aka ce Sharaka, me ake nufi da sharaka? Ha? Yanzu misali ana jarrabawa sai na ce ana saufa ushariku fi hadha al-ikhtibar. Kin dai fahimci abin da nake nufi? Saufa ushariku fi hadha al-ikhtibar. Zan participate me a cikin ikhtibar. Zan kasance, zan sharaka a cikin wannan ikhtibar. Ina fata an gane. Wannan kalma da kika fahimci ita ce nan wurin. Ita nawa ne a nan wurin? Yanzu bayanin me ake yi? Ana bayanin ‘yar uwa ce ƙwaya ɗaya, wato abin nan ana bayanin ‘ya ce ƙwaya ɗaya. Daga lokacin da aka samu wata ‘ya kuma ta ƙaru da ita, ita ta zama musharika. Kun fahimci zance? Kun fahimci zance? Ana bayanin ‘ya ce ƙwaya ɗaya. Ai shi sa a cikin manzuma da muka karanta ya ce afradi, ko ba haka muka yi bayani ba? Muka ce ta kasance ita kaɗai, ko ba haka ba ne? Da ya ce ta kasance ita kaɗai, sai ana nan ita kawai aka sani. Can sai ga wata wato yarinya kuma ta zo ta ce ni ma ɗan wane ne. Kenan an samu wannan ita wadda ta zo karo na biyu ta zamo musharika. Ta zo ta sharaka a cikin gadon da wagga za ta samu. Kun fahimci zance? To saboda haka abin nan idan aka ce ‘ya, wace ce musharikanta? Sai ki ce idan aka ce bint, wace ce musharikanta? Sai ce bint mithluha. Yanzu misali, wane ne mushariki? Misali in na son baki ta'arifi ɗan gajere wanda ba za ki manta ba, sai ce mushariki shine untha mithluha. Nan kuma sai in ce zakar mithluha. Nan sai in ce untha mithluha. Sauƙi ne. Kun gane? Yanzu misali daga lokacin na ce wato ya rasu ya bar bint, ita kaɗai ce fard. Da na ce wa bint, ta samu musharika. Hadihi tusharikuha. Hadihi hiya al-musharika. Ta zo ta sharaka ta a cikin gado. Ina fata an gane. To shi ya ce miki adam, kada a samu musharika. Har ila yau kamar yana ƙara ƙarfafa miki kasancewanta ita kaɗai, ta kasance ita kaɗai, kada a samu musharika. Mun fahimci wannan? Saboda daga lokacin da za a samu musharika, tsarin rabon gado bal ba za su ci ma nisifi ba, za su tashi daga cin nisifi su biyun zuwa ga wani wato farali daban da za ki sani nan gaba. Mun fahimci wannan? Mun fahimci wannan? To ta kan haka sai mu ce ita ‘ya faralinta ba ƙwaya ɗaya ba ne. Na farko shine nisifi. Ina fata an gane. Akan ba ta nisifi, rabin dukiya, idan ta kasance ita kaɗai. Daga lokacin da aka samu musharika, wato wata ‘yar daban daidai da ita, ba ta yi ƙasa da ita ba, sai su tashi daga cin nisifi zuwa ga wani faralin daban. Mun gane wannan? Kenan ita ‘ya tana da wato farali sama da ɗaya kenan. Tana cin nisifi idan ta kasance ita kaɗai. Tana cin wani faralin daban idan ta samu musharika, suka kasance su biyu ko su uku zuwa sama. Mun gane karatun? To shi kenan. Yanzu mun fahimci ma'anar wato mu'assibi, mun fahimci ma'anar wato mushariki. Mu'assib shine wato zakar mithluha. A nan idan muka ce bint sai mu ce ibn, muka ce binti ibn, musharikinta shine ibn ibn, muka ce binti ibn ibn, musharikinta shine ibn ibn ibn. Wa afwan, abun nan mu'assibi. Mu'assibinta shine ibn ibn ibn. Idan muka zo wane ne mushariki, shi mu ce untha mithluha, mace ‘yar uwarta irinta, darajansu ɗaya, jihansu ɗaya, wato ƙarfinsu ɗaya. Shi ne kamar me? Idan na ce bint, wane ne wato musharikinta? Shi ki ce bint. Abun da na faɗa shi za ki maimaita. Binti ibn, wane ne musharikinta? Shi ki ce binti ibn.
Bint ibn ibn ibn, wane ne musharikinta? Shi ki maimaita abin da faɗi. Bint ibn ibn ibn. Kuna iya ba da misali? To mu tafi. Ni zan ba da abin nan, nemi abu ɗaya daga cikin wannan. Bint, wane ne mu'assibinta?
Ibn.
Ku maimaita. Bint, wane ne mu'assibinta?
Ibn.
Bint ibn, wane ne mu'assibinta?
Ibn ibn.
Bint ibn ibn ibn, wane ne mu'assibinta?
Ibn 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 ibn.
Jamil. Mun fahimci karatu. Yanzu mu zo kan mushariki. Bint, wane ne musharikinta?
Bint.
Jamil. Bint ibn, wane ne musharikinta?
Bint ibn.
Bint ibn ibn, wane ne musharikinta?
Bint ibn ibn.
Bint ibn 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 ibn, wane ne musharikinta?
Bint ibn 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 ibn.
Jamil. Kun gane karatu? Wato shine wani abun da ake nufi da mushariki. Da haka muka zo ƙarshen wato abin nan bayanin mu'assibi da mushariki, waɗanda wato su ne sharuɗa na rabon gado, wato na cin na gadar nisifi ga wato albint ya da mutum ya mutu ya bari. Yanzu sai mu zo akan misalai. Yanzu muna iya goge wannan sai mu rubuta su ɗan kaɗan nan saboda mu samu fili na wato kawo misalai da za su ƙara haskaka mana karatun da muka karanci. Muka ce na farko shine wa? Shine mai adamul mu'assib. Na biyu muka ce adamul musharik. Adamul musharik. Yanzu misali na farko da za mu kawo, sai mu ce mutum ne ya rasu sai ya bar ya rasu ya bar wato ‘yarsa mace. A cikin wannan misali sai mu ce an ba ta nisifi. Misali na biyu, ya mutu ya bar ‘ya mace da kuma baffansa. A wannan misali sai mu ce ita ‘ya mace za a ba ta nisifi, sauran dukiya a ba wato baffansa, saboda shi baffa baya cin farali wa innama wato abin nan ta'asibi yake ci. Misali na uku, mutum ne ya rasu ya bar ‘yarsa, sai ya bar ɗan baffansa. A wannan misali ma sai mu ce ‘yarsa za a ba ta nisifi, ɗan baffansa sai a ba shi sauran dukiya. Ya rasu ya bar ‘yarsa da kuma mu'tiƙi. A wannan misali ma ita ‘ya za a ba ta nisifi, sauran dukiya sai a ba wato mu'tiƙi. Yanzu ya rage mu sake dawowa da baya da baya mu nemi dalili da sababin da ya sa muka ɗauki nisifi muka ba ita wannan ‘ya da ita wannan da wannan da wannan. Me yasa aka ba ta nisifi a nan?
Sai mu ce saboda tana daga cikin magadan nisifi. Ina fata an gane. Mun ba ta nisifi ne saboda kasantuwanta a cikin magadan nisifi. Na sharati, sai mu ce sharati guda biyu ta cika su. Sharati na farko shine adamul mu'assib, rashin mu'assibi. Sharati na biyu, rashin mushariki. Babu mu'assibi tare da ita balle ya asaba ta. Babu mushariki tare da ita balle ta yi tarayya da ita a cikin gadar wato abun nan faralin su. Ina fata an gane. Ina fata an gane. Kenan daga lokacin da za a yi rashin ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda biyu, ba daidai ba ne ki ba ta nisfi kamar yadda za mu yi bayani nan kusa a gurguje. Ina fata an gane. Mu zo akan wanga. An ba ta, wato yanzu kin tambaya sauran dukiyar wa za a ba? Ai rabi aka ba ta, sauran wa za a ba? Sai mu ce akwai babi na musamman da zai zo nan gaba da za ki san wa za a ba. Saboda ba za mu shigar da karatu cikin karatu. Wannan babi, babi ne na musamman yana zaman kansa. Ita dai an ba ta nisifi karo na farko. Yanzu tambaya kike yi akan sauran abun da ya saura, shi mu ce hankalin ki ya kwanta. Abun da ya saura ba za a lalatar da shi ba, kuma ba za a ɓarnatar da shi ba, kuma ba za a ba wanda bai cancanci a bashi ba. Kin san kowa za a ba nan gaba. Mun gane? Yanzu mu zo a nan. Wato an ba ta nisifi ne, wato mutum ya mutu ya bar 'ya, aka ba ta nisifi tare da wato baffansa, shi ma aka ba shi sauran dukiya. Yanzu akwai ɗan abin da nake son in jawo hankalin ki kai. Yanzu misali, da an ce an ba ta nisifi, abin da ya saura ya sunan shi? Eh? A'a. Idan muka zo dai a tsarin kallar abun da ya saura, lemu ne aka raba biyu, sai aka ɗauki rabi aka ba wacce. Wanda ya saura menene? Rabi, sunan shi rabi. Mun gane wannan? To kada ki kuskura ki ce, a wannan, bari in ba wannan, ita wannan nisifi saboda tana daga cikin magadan nisifi. Ko ba haka ne malam? Ce haka ne. Ce saboda kuma babu mu'assibi, babu musharikin, ce haka nan ne. Ce sauran nisifin kuma sai in ɗauki in ba wannan. Idan kika yi haka, kin yi a cikin kwanciyar hankali ko? A cikin kwanciyar hankali kuma sai a baki wato abin da sifili. Saboda me? Wa zai iya ganewa? Abin da ta yi daidai, ai, abin da ta ba shi babban nisifi ne. Saboda nisifi ya saura ta ɗauki ta bashi. To ya aka ce da ita ta yi ba daidai ba? Wa zai iya ganewa?
Saboda ba shi cikin masu cin
Eh, ahsant. Saboda baffa ba shi daga cikin masu gadar nisifi. Ɗaya kenan. Dalili na biyu, wanda ya gane yana da wato abin nan kyauta da za a bashi. Wanda ya gane yana da kyauta da za a bashi. Kin ce saboda shi baffa am ba shi daga cikin magadan nisifi, wallahi daidai ne. Amma akwai dalili kuma na biyu.
Saboda ta'asibi yake ci sauran.
Eh?
Saboda ta'asibi yake ci.
Jamil, amsa da kika kawo ya yi daidai, wai saboda shi baffa baya cin wato farali, wa innama ta'asibi yake ci. Amsa ne mai kyau ƙwarai da gaske. Amma akwai abin da nake so, amsa ne mai kyau. Wannan ma abu ne mai kyau, hankali na ɗauka da kin faɗa mutum wannan ya fahimci. Amma akwai abin da nake so wato ki kawo wanda zai karfafi ababa biyun nan da kika kawo. Eh? Akwai wato kyauta na littafi da kuma kyauta a cikin littafi. Eh? In kawo ko in ba ku dama? In kun ce a ba ku dama, sai mu aje zuwa wato abin nan, darasi na gaba.
Da amsan da kika bayar ba kyautar littafin ba ne fa, a'a, kyautan da ke cikin kuma littafin. Kyauta biyu ne aka ce, kyautar littafi da kuma kyauta a cikin littafin. Bari in ba ku shi gaba ɗaya. An ce da ke kake ba shi wato abin nan, kake yi zane irin haka saboda ta ce wai baya cin farali wa innama abin nan ta'asibi yake ci. Mun fahimci wannan. Saboda kuma aikin ci to ai abin da ya sauran nisifi ne, shi sana bashi an ce baki, bakin kuma nisifi ne. Shi a ce da ke ba kowane baki ne nisifi ba. Shi baki aka ce ki bashi, shi kika bashi nisifi, ka ce kuma dole a yadda da maganar da shi a ce ba kowane baki ne nisifi ba. Musamman ko kina fahimta. Yanzu misali mutumin da abin da aka zo rabon gado sai aka ce an bashi wato abin nan, an bashi sulusaini, sai aka ce abin nan shi wannan ya ɗauki abin nan baki, wanga baki kuma nisfi ne. Eh? Mutum ya mutu ya bar magadi, aka ce an ba magadin sumuni, sai aka ce baffa na tare da shi, aka ce an ba baffan baki, wanga baki nisifi ne. A'a, saboda ba kowane ka koke dole mu yadda da cewa abin da ka bashi ɗin nan daidai ne, ko aikin da kai nan daidai ne, nisifi ya saura kuma kai nisifi za ka zana. Shi mu ce a'a, saboda ba kowane ragowar dukiya ne nisifi ba. Kun gane? Abin ya fito fili? To shi kenan. Shi abin da ita wannan kuma an bata nisifi ne saboda tana daga cikin magadan nisifi, sharadi saboda rashin mu'assibi da mushariki. Ina fata an gane. Saboda rashin mu'assibi da kuma mushariki. Mu'assibi shine ɗa namiji daidai da ita. Akwai shi nan. Wane ne wannan ɗa namiji? Eh? Wane ne wannan ɗa? Ita nan ga binti ne. Wane ne wannan ɗa namiji? Ibn. Akwai ibn a nan. Kin ce ai ga ibn, shin ce an ce da ke ibn am ne, wannan ya sha bamban da ibn da ake nufi. Ina fata an gane. To saboda haka wannan jihan sama daban ne. Wato jiha kusan dai guda ne, abu da jihan sama daban ne. Saboda ibn amma aka ce da ke jihan sama daban ne. Ina fata an gane. To saboda haka wato ta cika sharuɗa guda biyu, adamul mu'assib wa adamul musharik, shi yasa muka bata nisifi. Mun fahimci wannan? Ita wannan kuma haka nan, wato saboda kasancewarta a cikin wato masu gadon nisifi yasa aka bata nisifi, domin kuma ta cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko wato rashin mu'assibi, sharaɗi na biyu rashin mushariki. Mu'assibi shine ɗa namiji irinta, mushariki ƴa mace irinta. Mun fahimci karatu? Duka duka da haka muka zo, wato akwai lokaci? Minti 2, minti 2 mu je a gurguje zuwa ga wato abin nan ɗan wasu misalai da aka yi rashin wato abin nan sharadi. Yanzu misali mutum ya mutu ya bar wato, ya mutu ya bar ƴa mace bint, ya kuma bar wata ƴa mace bint, sai ya bar baffansa. Yanzu daga lokacin da kika zo rabon wannan gado, ɗayan biyu ne. Idan kika mana haka, kika ce wannan, ita wannan tana da nisfi, wannan ma tana da nisfi, wannan sai a bashi sauran dukiya. Ko ki zo ki yi mana haka, bint, bint, am. Ki zo ki mana haka, ki ce a ba su nisifi, in ya so wannan kuma a ba shi abin da ya saura. To idan kika zo kika yi mana irin wannan na farko, sai mu ce ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne.
Ce don me sa kika ba wagga nisfi, kika ba wagga nisfi? Ce ai abin nan ita bint tana daga cikin magadan wato nisfi. Ita wagga sunanta wato abin nan Hindu. Kuma gashi bint ne, gashi nan an samu bint. Ita wagga kuma sunanta Yazida. Ita ma wato bint ne, ga kuma bint har ila yau bint ne, sunanta bint bint. Saboda haka na ba wagga nisfi, na ba wagga nisfi. Ce a'a. Na ce to ba damuwa, mu je a haka. Suna daga cikin magada ko? Eh, to mu je. Ya ce ba mu sharadi, ka ce sharadin ita wagga abu na farko, kada a samu ɗa namiji irinta. Ce babu ɗa namiji irinta, to haka ne, wannan sharadi daidai ne. Sharadi na biyu, ka ce kada a samu ƴa mace irinta, shi ce to ga ta nan. Kin gane? Shi ce ga ta nan, ga ƴa mace irinta. Ashe kenan tunda an samu, sai in ce to baki da ikon ɗaukan nisifi ki bata, baki da ikon ɗaukan nisifi kuma ki ba wannan. Kenan dukkansu an samu adadi kenan. Daga nan sai a tada su daga cin nisifi zuwa ga wani faralin daban da za ki sani nan kusa. Kin gane? Idan muka zo nan kuma sai mu ce a har ila yau kin yi kuskure a nan. Saboda an ce wato abin da sharadi na farko adamul mu'assib, rashin ɗa namiji irinsu, ki ce to ai babu ɗa namiji irinsu, ya yi daidai. Aka ce kada ta samu mushariki ko musharika, ga kuma musharika nan, ita ke wagga ce ta farko, ga musharika nan za ta yi, wato abin nan za ta yi tarayya da ita a cikin gado, a cikin nisifi, an ce ko ba a son irin wannan. To tunda an samu irin wannan sai mu ce ba za a ba su wannan abin nan farali ba. An tada su daga cin faralin nisfi zuwa ga wani faralin daban da za ki sani nan kusa. Mun fahimci karatun? Yanzu misali na ƙarshe, in ce misali, ga ƴa mace, ga ɗa namiji, sannan ga am. Da kika zo sai kika ce ita wannan a bata nisifi saboda tana daga cikin magadan nisifi. Wannan fa kika ce a bashi sauran dukiya, ce ba damuwa. Wannan fa kika ce to tunda akwai ɗa shi bai ci komai, ce to kin gyara, kin kyauta. Yanzu mu je zuwa ga sharadi. Kika ce sharadi na farko kada a samu mu'assibi. Shin tambaye ki wane ne mu'assibi? Ki ce ɗa namiji irinta daidai da ita. Shin ce shi wannan fa ibn. Ɗa namiji ne irinta kuma daidai da ita. To saboda haka tunda an same shi ba daidai ba ne ki bata nisifi. Idan kika bata nisifi kin ƙware shi. Ina fata an gane. Idan kika bata nisifi kin ƙware shi. Dama wannan ba a maganansa, shi wannan ɗa namiji ya riga ya hana shi cin gado, baya cin komai. To yanzu dukiyar gaba ɗaya za a tattara wuri ɗaya, a kasa gida uku, sai a bata ɗaya a cikin wannan uku, a bashi kaso biyu. Shi yasa malamai idan muka zo nan gaba mun zo wurin abin nan lissafe lissafe. Yanzu misali a cikin irin wannan yanayi sai a ce su nawa kenan, tunda wannan an fidda shi cikin wato magada, su nawa kenan? Shi mu ce su uku, ɗaya, biyu, uku, shi mu zana uku nan. Sai mu bata ɗaya, sai mu bashi biyu. Idan muka haɗa nan abun nan rabon shi da rabonta in yayi daidai da na saman, to abun nan mun yi aiki mai kyau. Yanzu mu ce biyu a ƙara ɗaya sun tashi nawa? Sun tashi uku. Kenan aikin da muka yi aiki ne mai kyau. Da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abin da muka karanci na daidai, Allah karɓa mana ya sanya mana a mizani. Inda muka yi kuskure kuma Allah gafarce mu. Sai kuma sabon wato abin nan zama da za mu yi insha Allah. Kamin wannan lokaci wato sai mu ce subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa Allah, ko nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Da haka muka zo ƙarshe.